'Yan ɗariƙar Tijjaniya sun fi ganin mutuncin Shehu Tijjani akan sahabbai. Duk waye ka wannan maganar? To amma tun da shubuha kuke so ku saka a zancen, to ai zancen ɗauke yake da shubuhohin da ba amsa sai dai ai kaffu. Mu kuma daman ba mu iya walkaffu ba. To za mu zaƙulo muku shubuhohin sai mu ba ku aiki tun da shubuhar kuke so a shiga. Wallahi za mu shigar da ku cikin shubuhar, kuma za mu biya muku shubuhar sai kun dafa hannunku aka. Jan kunne ne. Ku saurara da wannan dabbancin da jahilcin da iskancin. Amma wallahi in ba haka ba, wallahi in ba haka ba, za mu fara ɗauko muku ne maganganun malaman jarhi da ta'adili da tafka-tafkar da take ciki, da tuƙa da warwarar da take ciki, da ce wasu kansu masu jarrahawar majaruhai ne a gun Allah, a gun annabi, a tsakaninsu. Kun ga sai a tashi kasuwar hadisin gaba ɗaya. In an ce zanni su butu, sai mutum ya ji cewar wai kamar ana cewa wai ana ganin kamar bai tabbata ba. A'a, ana kyautata zaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ne, ya faɗa, ba wai ana zaton annabi bai faɗa ba. Amma saboda son zuciya sun san me ake nufi, sun san me prof yake magana akai, sai suka murɗe magana suka mai da ita kan cewa an ce zanni subuti wai ana zaton annabi bai faɗa ba. Wannan azzannu ɗin da ake magana a gurin malamai na usulul fiqh, zannu tana bayuwa zuwa ilimi. Ma'ana hanyoya na ilimi na zahiri da aka kalla cikin hadisi ahadi, shi yasa hadisi ahadin yake da ɗabaka, mashuhuri, aziz, da kuma wanda yake garib. To yanzu a cikin hadisul ahad akwai hadisin da yake garib kuma sahihi ne, kuma an yadda da shi, ana aiki da shi. Misali hadisin innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Sai a cikin tun daga kan Sayyidina Umar shi kadai ya rawaito wannan hadisin daga Annabi. Wanda ya rawaito daga gurin Sayyidina Umar shi kadai ya rawaito wannan hadisin daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Har sai da aka zo hawa na huɗu ne sannan aka samu wanda mutane huɗu suka rawaita daga gurinsa. Daga cikinsu aka samu wanda mutum biyu suka rawaita, wasu ɗaiɗai suka rawaita, har izo cikin su Sunan Abi Dawud da su Bukhari da makamantansu. Kaji an ce maka wannan hadisi ɗin na ahad wanda yake garib na riwayar Sayyidina Umar, an ce maka ƙarya ne? Gashi hadisi ne ahadi kuma garib. Ka gani yana cikin garib ma. Shi yasa Turmizi in ya ka hadisi zai ce hadisun hasanun garibun, ko ya ce hadisi ne sahihi garibi. To kun kirkita mutane, kun kasa barin su su gane ma me ake nufi da hadisi ahad din, balle su gane cikin hadisi ahad akwai mashahuri menene shi, akwai aziz menene shi, akwai garib menene shi. Hatta garib din ana karɓa, kuma akwai wanda ya fi sufaye karɓar hadisi ahadi ma wanda yake garib din ma, wanda kuke ƙoƙari ku zargi sufaye wai da cewar wai ba sa karɓar hadisi. Wanda ba sa karɓar hadisi ahadi a gidan shi'a ne, gidan shi'a ne ba su karɓar hadisi ahad. Kuma su kansu yanzu aka dawo in aka ce ta irin can kulata kulatan da kuka mai da addini, a buɗe littafi abin da yake can na ƙa'ida a ciro a faɗa, a ɗauko hadisin annabi, a ɗauko aya a haɗa hadisi ahad da wanda suka yadda cewar ana ganin annabi a mafarki ko ana ganin annabi a ido biyu. Daman yana daga cikin sharaɗi a gurinsu su da suka yadda tawatiranci ko ahidanci ne. Nan mune muku magana ne kan abin da malaman hadisun da kuke taƙama su suka saka ƙa'idar kanta ake magana. Ka tafi kan wata matsala wadda malaman suna da ƙa'idar amfani da ita, kuma za ka ɗauko ta ka cakuɗa ta da abin da ka yi wa ƙa'ida. Kuma ka ƙi karɓar ƙa'idar taka saboda lallai sai ka ci zarafin wani, ka ci mutuncin wani. Saboda haka a taƙaice wannan abu na farko kenan. Amma abu na biyu Da nake so, idan so suke a ɗora hadisan nan a taltal batin zato, za mu ɗora muku, za mu taya ku a ɗora, za mu taya ku. Malaman hadisin Basara, maluman fa da suke kallon rijal su ce wane siƙa ne wane me, shi kansa wanda ya ce wa wane siƙa shi kansa mutumin banza ne a gun Allah da Annabi. Da yawa daga cikin masu yanzu ya ɗan ƙaɗan, sai ɗan ƙaɗan, a gunsa Imamu Ja'far Sadiq ba mutumin kirki ba ne. A gunsa wanda ya kashe Sayyidina Ali mutumin kirki ne. Wannan bai ci karo da manzon Allah ba, kuma wai shi ne mai kallon wani ya ce masa mutumin kirki ko mutumin banza. Yaushe shi i zama mutumin kirkin har da zai ce wa wani mutumin kirki ne shi ko mutumin banza? To duk innan layin kuke so a hau, za a hau. Kafin Ahmad bin Hanbali, Ibn Taymiyyah al-Harrani la'anatullahi alayhi, a cikin littafin shi Minhajus Sunna, Minhajul Biɗa, ko mu ce Minhajus Sunnatu Banu Umayya, ya kawo cewar malaman hadisin Andalus da malaman hadisin Basra da na Sham sun kasance suna ƙin Sayyidina Ali. Suna cewa ma Sayyidina Ali ba shine na huɗu cikin halifofin manzon Allah ba, Muawiya ne na huɗu. Sai da Ahmadu bin Hanbalin izo da ƙyar da ƙyar da maƙyarƙyata ya ƙwato mutuncin Sayyidina Ali da cewar kilafa shekara 30 ne. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan. Yanzu wayannan mutanen da suke wa Sayyidina Ali wayannan kallon, su ba tsinannu ba ne, ba nasibawa ba ne, ba muƙiyan Sayyidina Ali ba ne, ba munafukai ba ne, har su suke da ƙofar da za su kalli wani su ce masa ɗan biɗa, ko su kalli wani su ce masa ɗan shi'a, ko su kalli wani su ce masa bajami da makamantan haka. Kana da wayannan kitatuman 'ya'yan iskan a ƙasanka kake zuwa ka tsunkuli wani. Abin da yasa muna cikin azumi, a ƙa'idar karatu na zan magana sai na ɗora shafi, amma da yake wannan sharar fage ne, yanzu ne za a take ƙwallon rigimar, yanzu ne za a saka take ƙwallon wasan, tunda kun sauke maganar daga gurin da take na ilimi, kuma kun ƙi ba da hujja ta ilimi, kun koma shirbici, ‘'yan ƙur'aniyun ne ba su yarda da hadisi ba. Waye ya ce muku ba yarda da hadisi ba? Waye faɗa haka? In shi'a ne ba su yarda da hadisi ba, waye ya kawo wannan magana? Waye kawo magana ‘'yan shi'a cikin magana prof?